Sanatan Kano ta Tsakiya, Dattijo Rufai Sani Hanga, ya kawo likafani, ya kawo tukwane, ya kawo makara, ya kawo motar ɗaukar gawa. Wai sai na ji ana ta suka, wai ana wai da Allah, wai me za a yi da wannan? Wallahi ni dai tun tale-tale na daɗe ina da wannan ra'ayin, idan ina da dama a cikin mulki, wallahi wannan abun shi zan fara, shi zan fara. Akwai ran da ba a mutuwa ne? Akwai wanda ba zai mutu ba? Ba mu san yadda talaka yake shan wahala wajen sayan likafani abin ne masa nasa ba. Kun san yadda ake shan wuya kuwa? Tukunyan nan fa da can yanzu mu kamar nan makabartan mu, Allah ya ji kan mutumin nan, na manta sunansa da rahama, shi fa yake sayan wannan tukwanan. In kun zo kawai ɗaukowa za ku yi ku fasa, hankalin ku kwance. Amma wallahi malam, sai ta kai ta kawo, mutum ya wayi gari a gidansa, jarkar ruwan da zai siya bai da kuɗinta, kuma matarsa ta mutu, ko ɗansa ya mutu, ko babarsa ta mutu, ko babansa ya mutu. To yanzu dan Allah, wanda ya samu kansa yanzu a cikin wannan, ina zai iya sayan tukunya? Tukunyar wasa ce? To likafa ne. Da yawa akwai waɗanda dama suke siye su tara, da an yi mutuwa kawai gidan za a zo a yi sallama, sai a ce an yi rasuwa, sai a ce namiji ko mace, babba ko ƙarami,